Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga wani sabon mining wanda ake yin shi a cikin exchange. A wannan wata sabuwar exchange ce wacce ta ƙirƙiri coin ɗinta kuma ta ba wa mutane dama su yi mining ɗin coin ɗin. So da zarar sun yi launching ɗin coin ɗin nasu, kowa zai iya yin trading ko kuma ya withdraw ɗin shi wannan coin ɗin nasa. So duk wani mining da aka ce ana yin sa a cikin exchange wanda ya zamana cewar masu exchange ɗin suke da wannan coin ɗin. So mining ne mai matuƙar muhimmanci sosai. Kuma mining ne wanda coin ɗin yana yawan fitowa. Za ka ga ya fito da daraja kuma ba za su ɗau irin lokaci ba sai za su yi launching saboda suna so exchange ɗin su ta karɓu. Kamar da irin su a ce Binance, masu BNB, a ce irin su KuCoin, irin su duk dai ire-iren wallet haka. So su ma duk da haka suka fara. Wasu exchanges ɗin za su ba da damar a yi mining ɗin coin ɗinsu. Idan ka yi mining ɗin coin ɗinsu in suka yi launching, sai su ba ku dama ku cire su. Wannan shi ma wannan wata dama ce wanda wannan exchange ɗin mai suna KuCoin sun ba da damar a yi mining ɗin coin ɗinsu a cikin exchange ɗinsu. Wanda lokacin da suka yi launching, kawai wanda suka tara wannan coin ɗin nasu za su cire su. Ka yi ƙoƙari ka tara wannan coin ɗin da yawa, ka samu referral. In ma baka da referral dai, ya zamana cewar ko da yaushe kana ƙoƙari kana shiga kana yi kullum kullum. So insha Allah zan yi bayani yadda ake registration da yadda ake yin mining ɗin kullum. Da farko da ka click akan link ɗin, zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. In ya kawo ka waje kamar haka, sai ka taɓa wannan sign up ɗin. Za ka bari sai ka gama registration tukuna sai za ka iya zuwa ka ɗauko application ɗinsu. Amma as for now dai mutum ya fara bin link ɗin, kamar in ka shigo nan ɗin sai ka yi registration. In ka taɓa nan da aka rubuta Gmail, sai ka sa Gmail ɗinka kamar haka. Na wajen da aka rubuta password, sai ka sa password ɗinka. Na wajen sai ka ƙara maimaita password ɗinka. Password ɗin wanda ka san ba za ka manta ba. So na wajen za ka ga wannan code ɗin haka za ka gan shi. Shine code ɗina, sai ka bar shi. In ka bar shi, sai ka taɓa nan wannan ɗan wajen daidai wajen ɗan box ɗin nan za ka taɓa. Za ka sa hannunka. In baka taɓa shi daidai wajen nan ba, ba zai ba. So daidai wajen inda ɗan wannan box ɗin yake, daidai nan za ka ɗan taɓa shi haka. So ka gani ya yi maka good. So shi kenan. Bayan ka saka password ɗinka, ka saka nan confirm kenan da nake nufi, sai ka sa wannan. So kawai sai ka taɓa create free account. To kana taɓa create free account, zai nuna maka ya maka registration, zai kawo ku wajen yin login. Zai kawo ku waje kamar haka inda za ka yi login. So sai in ya kawo ku wajen login, sai ka sa Gmail ɗinka, gashi nan kamar haka. Na wajen sai ka saka password ɗinka wanda ka yi registration da shi, sai ka yi login. So bani login cikin account ɗina sai nuna muku yadda ake shiga ake mining ɗin. Yauwa, so wannan shine yanda exchange ɗin take kamar da kuke gani, haka cikinta yake. Gashi nan kamar yadda kuka ga exchange haka take, ga spot, ga futures, ga funding, ga deposit, ga withdraw, ga transfer. So ga portfolio ɗinka, overview, duk dai za ku ganta dai gashi kamar da kowace exchange haka yake. So yadda za ka dinga bi kullum kana shiga kana mining shine za ka shigo nan wajen layukan nan guda uku kamar haka. So in ka shigo, in ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta mining, gashi nan wajen inda aka rubuta mining, sai ka taɓa shi. So in ka taɓa inda aka rubuta mining haka, zai buɗe, zai kawo ku waje kamar haka. So in ya kawo ku waje kamar haka, sai ka taɓa wajen da aka rubuta wannan claim now ɗin, gashi nan wajen. So kun ga ya fara claiming successfully, kun ga sun bani ƙwaya 10. So duk bayan awa 12 ne za su dinga baka. Duk bayan awa 12, duk bayan awa 12 za su dinga. Kuma wannan coin nasu alamun gaskiya ba wai ba ƙaramin coin ba ne, kuma za su yi launch ɗinsa da daraja sosai saboda bai fi a rana su dinga baka guda huɗu ba. So a yi ƙoƙari a samu a tara, a tara, a tara. In za ka tara guda 100, in za ka tara guda 1000, in za ka tara guda 10,000 ma, duk daidai dai ƙarfinka, daidai ƙoƙarinka. So a dai yi ƙoƙari ya zamana cewa an ɗauki abin da muhimmanci. Duk bayan awa 12 ne ake. Kun ga kenan a rana so biyu za ka dinga yin claiming. Kun ga kamar yadda gashi nan yana tafiya. Wannan seconds ɗin da sun ƙare, kawai za su dawo ganin wajen ya ƙara shiga claim, sai ya ƙara yin claim. Kun ga ga wajen transfer, ga wajen withdraw. Kun ga suka ce you can earn 4 KuCoin every 24 hours. You can transfer minimum of 40 KuCoin, but this is for limited time. So gashi nan wajen za ka iya tura adadin guda 40 daga wani wallet, daga wata exchange ɗin zuwa wata exchange ɗin. So gashi nan wajen za ka ɗauko referral link ɗinka. In ka taɓa wajen da aka rubuta wannan invite kamar haka, ka taɓa daidai nan wajen haka, zai buɗe maka, zai kawo ka nan wajen. Sai ka taɓa nan wajen da aka rubuta wannan alamar wannan ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Yau directly zai buɗe maka, zai nuna maka yayi maka copy successfully. So sai ka je ka tura don registration link ɗinka, sai yayi register. Registration ɗin ba wahala kuma mining ɗin ma ba shi da wani wahala. So za mu iya bara mu shiga nan wajen, bara mu shiga wajen airdrop ɗin nan shi ma mu ga abin da ya ƙunsa. So ga su nan dai, wannan duk jawabai ne ga su.
So duk wannan zuwa bayani ga suka ce KuCoin airdrop, join 200K coin giveaway, gashi nan 20, duk dai wannan dai coming soon bayanai ne dai a ciki. So idan zaka ɗauko application ɗin, in ka zo nan wajen da aka rubuta, gashi nan, "Download KuCoin", wannan in ka taɓa shi haka zai kai ka za ka ɗauko application ɗinsu directly. So kun gani, gashi nan wajen, in ya nuna maka sai ka taɓa download anyway directly, sai ka ɗauko app ɗin nasu ka dinga amfani da shi, ka install ɗinsa ka dinga amfani da shi. So gashi ya gama. So kai in ka ɗauko application ɗin kawai sai ka installing ɗinsa, sai ka yi login a ciki, sai ka dinga amfani da shi. So in za ka yi ta app, in za ka yi ta link, so duk wanda kake ra'ayin yi daga ciki, so sai ka yi. Kun ga yanda application ɗin nasu yake. Za ku gan shi sak kamar exchanger, gashi nan wajen. So kun gan shi nan wajen, gashi nan yanda yake. In ka shigo sai ka zo nan wajen idan aka rubuta wallet ɗin nan, sai ka shiga, sai ka yi sign in. So bara na yi sign in ɗin account ɗina yanzu misali. Yauwa, idan kai za su turo ma code ta Gmail ɗinka, sai ka sa code ɗin a nan wajen. So bara su turo code ɗin, sai na saka shi a nan. Ka saka shi a nan sai ka taɓa verify. Yauwa, idan suka turo maka code ɗin, in baka gan shi ta kan Gmail ɗinka ba, za ka iya shiga nan wajen ka duba wajen spam folder nan da aka rubuta wannan spam ɗin kamar haka. So za ka ga message ɗin irin wannan, sai ka taɓa shi haka. Ka taɓa shi haka za ka gan shi kamar haka, sai ka ɗauko code ɗin 9925, sai ka shigo haka, sai ka minimizing, sai ka rubuta shi haka. Misali gashi 9925. Yauwa, so gashi kawai sai ka taɓa verify. Kar a yi wasa da wannan mining ɗin, gaskiya yana da matuƙar kyau sosai saboda za ku ga normal real exchanger ce, gashi nan kamar yadda kuka ganta. Kun ganta nan, gata nan real exchanger ce kamar yadda kuka kowace exchange. So gashi nan wajen, wannan shine yanayin yadda application ɗin nata yake. So gashi, ga home, ga market, ga trade, ga futures, ga wallet. So duk kowanne za ka ga yadda yake. So ga wajen home, in ka shiga wannan home ɗin, so za ka ga airdrop, duk dai ga features ɗin nata nan. Gashi. Yauwa, yanda za ka bi ka dinga yin mining ɗinka ta cikin shi wannan application ɗin. In ka taɓa nan da aka rubuta mining, gashi nan wajen mining zai buɗe maka. So gashi nan wajen kaga sun sa ma claim. Idan wannan ya cika, idan awa 11, awa 11 da minti 53 ya cika, so za ka ƙara shiga nan wajen kai claiming. Za ka ga coin ɗin naka gashi nan wajen yana taruwa. So gashi nan wajen, da zarar sun yi launching kawai za ka yi withdraw ɗin kayanka. So a ɗauki wannan update ɗin da matuƙar muhimmanci sosai. In sha Allahu za a samu alkhairi matuƙa.